الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدي وحبيبي ومولاي وقرة عيني ووسيلتي إلى ربي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To kowa dai ya yadda duk duniyar musulunci ta amince ranar 9 ga watan Zulhajji ake hawan Arfa. 8 an fita zuwa Mina, gari ya waye an kama hanyar zuwa Arafa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ranar baƙin cikin shedan, ranar baƙin ciki da wayyo da ya shiga uku ya lalace, ranar da Allah yake baiwa, yake gafara, yake yafewa, ranar da Iblis baya so ya ga jama'a a filin Arfa, ranar da Annabi Adamu babanmu ya game da babanmu Hawwa'u bayan sun baro gidan aljanna. Annabi Adamu alaihi salam ya sauka a Sri Lanka ta Indiya, a Sayyida Hawwa ta sauka a Jidda ta Saudi Arabia ko ta ƙasa mai tsarki. Wannan rana, wannan fili na Arfa, a nan babanmu ya haɗu da babarmu. Ba kowa, ba namiji a duniya sai Annabi Adamu, babu mace a duniya sai a Sayyida Hawwa'u. Ba a fara haihuwa ba balle ma a samu zuri'a. Sayyidina Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu kwanuka masu albarka, babu kwanuka masu albarka. Ya maimaita abin da muka faɗa mako da ya gabata, a fadl min ashar Zulhajji, mafi kwanuka na watan Zulhajji. Wato ina so na yi waiwaye a dan tafiya. Arfa ta shiga wannan kwanuka. Barin filin Arafa a zo Muzdalifa, barin filin Arafa rana ta faɗi a zo Muzdalifa da daddare a yada zango. A nan Annabi Adam ya yada zango da matarsa Hawwa'u bayan sun baro Arafa. A nan suka yada zango. A nan Annabi ya yada zango bayan ya baro Arafa. A nan ya kwana. A nan aka haɗa aka yi sallar magariba, kuma a nan aka yi sallar isha'i. A nan aka dinga ambaton Allah, aka yi bacci, aka ci abinci, aka ambaci Allah har alfijir ya keto. A nan Annabi ya yi sallar asubahi da sahabbansa, ya kama hanya kuma ya taho zuwa Mina wajen jifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara magana cewa ranar Arfa Ubangiji tabaraka wa ta'ala rahamarsa tana sauka a filin Arafa. Yana alfahari, ina cewa mala'iku, ku duba bayina, unzuru ila ibadi, mala'ikuna, ku duba bayina, kana ciki. In baka je ba zuciyarka na gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta ka kaje. Kana bakin ciki, ina ma Allah ya bani ikon zuwa. Idan za a yi abin alheri, kana son zuwa, ka tafi wajen, kana zuwa ka ce ai an gama an tashi, sai Allah ya ce ku rubuta shi da shi aka yi, saboda ka yi bakin cikin baka samu ba. Za a je wajen shedanci, Doshi gurin kana zuwa aka ce ai an gama, ka ce ka yau ga rana ta, sai a ce a rubuta shi da shi ake shaidancin. Kullum sa kyakkyawan niyya a zuciyarka ta alkhairi. Allah ya ce ku duba bayina, ja'uni shu'uthan ghubaran, bayina sun zo min da sun yi ƙura butu-butu. Takalmin da kake sawa na alfarma na general babu, sai silifa. Takalmin da kake sa na alfarma na sarauta babu. Takalmin alfarma na kwalisa saurayi ne kai babu. Kafa ta yi busu-busu. Allahu akbar, haka Allah yake so ya ganka. Kafa ta yi busu-busu, gumi ya keto ma, ka tafi kana neman ruwan ma da zaka sha, ka siya ko a baka ma, ka je ka zama almajiri ma karɓi sadaka. Wani ya fito daga wata duniya, kwantina irin katuwar kwantinan da muke zubo kaya daga China, daga Japan, daga Turki. Shi wani zai zo ya tsaya ya ce mai a cikin kwantina, a ce lemo ne da ruwa, ya ce nawa ne kuɗinsu, ya ce kaza, ya sa hannunsa a jaka ya ce ungo sarbi sadaka. Kwantina guda. In ya gaba ya ga wata, wani kuma ya zo suna kokawa, ce ni zan siya, ce ni zan siya. La ilaha illallah. Ba ga gurin alheri. Kana muku muku da kuɗinka zaka ci abinci, wani ya to ka tura abincin a gindin tebur. Ana lafiya, lafiya, alhamdulillah, a gida a lafiya, masha Allah. Eh, ni ma zan tafi wani guri ne, in an jima ma haɗu. Sai ya tafi kuma ga jawo kwanan abincin da ruwan ka sha. Ga inda ake alkhairi. A nan gida Najeriya ma wallahi za mu iya. Yanzu wallahi wanda suka yi alheri da azumi, wani ya yi soɓo a ƙofar gidansa, wani ya ba da kunu a ƙofar gidansa, wani ya ba da shinkafa a ƙofar gidansa, wani ya ba da wani leman kunun zaƙi a ƙofar gidansa, wani ya ba da tuwo a ƙofar gidansa, wani ƙosai a ƙofar gidansa. Wallahi bayan sallah ma za mu iya. Amma saboda an ɗaure shaiɗanu cikin azumi, ba za su ɓata mana aikin ibada ba. Amma sallah tana yi, wani daban da kuma yin kunu a ƙofar gidan sai baɗi. Ga gurin alheri, kana gangarowa wajen jifa, zafi da ƙishirwa, kawai ana jefo lemo, ana jefo ruwa, wani ya siya ya biya, wata ta siya ta biya. Kar ka tsaya ka ce ka dogara da na sadaka. In Allah ya hore maka riyal ko 10 ne, kai ma sai na riyal 1, 2, 3, kai ma ka ba wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganar wannan kwanuka na Zulhaji da ranar Arfa. Ja'uni, Allah ya ce ba bayina mala'iku, ku dube su. Allah ne yake nuna mala'iku a filin Arfa. Bayina sun zo min duk sun yi ƙura, sun zo min kulli fajjin amiƙin. Wani ya taho a jirgin ruwa, yadda fa kai towa a jirgin sama ka sauka, haka wani yake saba sanda haka kamar bafulatani mai kiwon dabbobi, ya makale kayansa a baya ya kama kafa. Dan yanzu ma an samu rahamar Allah. Da fa yadda muke jin labari masu zuwa Maka a mota daga Jidda fa idan suka sauka ayari ne fa a kafa daga Jidda fa ake zuwa cikin Makka. Sai wanda ya isa ne motocin Iraki sun fito ya dan makale akan wata mota, amma na ƙasa sun fi na mota yawa. Masu tafiya zuwa Madina a kafa fa ake zuwa Madina. Amma yanzu Alhaji ya samu damar da zai yi zage-zage, ya zagi shugabanninsa, ya zagi masu masauki, ya zagi direbobi, ya zagi jami'an alhazan ma in ba a sa'a ba don shagwaba. Kai da ka tafi neman lada an ce kar ka yi fusuku, ina kai ina ashar. In wani ya zalunce ka, ka bashi da Allah man, Allah ya saka maka. Allah ya ce bayina sun zo min kulli fajjin amiqin yarjuna rahamati wa lam yaraw azabi. Allah ya ce mala'iku suna kwaɗayin rahamata. Duk wanda da kuka sun zo suna kwaɗayin rahamata, suna tsoron azabata. Wani sarki ya taɓa ɓata, ya tafi wajen kama ruwa, ya tafi wajen kama ruwa, an da Arfa zaman Muzdalifa. Ɗan sanda suka zo suka tashi mai motar, kamansa da tsoron hukuma, dole aka tashi. Gida bai ga mutanen ba, ya samu guri je ya zauna. Allah cikin ikonsa, ashe wani ya gane shi.
Amma bai nuna ya gane shi ba. Ya zo da ruwa haka da lemo, ya zo kusa da shi, isa kwali. Ya ce, "Alhaji, ga wani kwali, kai ma ka zauna kai mana, kwalin babba ne." Sai ya ce, "Madalla." Sai ya zauna akan kwalin, shi ma wanda ya zauna akan kwalin. Suka yi sallah, suna taɗi. "Alhaji, daga yana?" Ce, "Ai na Najeriya nake." Ce, "Ni ma a Najeriya nake." "Ai ai, Allah ya mana gafara, Allah ya mana kaza, Allah ya mana ka ba." Aka yi sallah, aka yi komai. Ya kawo, sai ga mai irin sai yan tabarmin nan kwa daidai, sai guda biyu. Ya san shi, amma shi ya yi da bai gane shi ba, don magana kawai suke ta Alhaji da Alhaji. Shi ne ya sa masa guda ɗaya, shi ma ya sa guda ɗaya. Gari ya waye, Allah ya sa ina da lafiya. Suka tashi, suna cikin tafiya, Allah da iko, inda suka je an fito neman sa. Sai ga mota, sai ce, "Ai ga mutanenmu." Sai da ya zo shiga mota, sai ce, "Allah taimaki sarki, ai na gane ka ne, shi sa na tsaya nake hidima." Ana koma gida ya kira shi. To aikin haji, haji maganin VIP. Haji maganin VIP. Wani bawan Allah ya taba zuwa zai sayi ruwa, wannan kuma a gabanmu ne, Allah ya masa rasuwa, babban tajiri ne a nan Kano. Ya zo siyan ruwa, ya fidda riyal 100, aka ce ba canji. Ya ce a bani, za a ci ba za a baka ba, in kana sanin sadaka ga layi can sabil. Ya haƙura, shi da mata suka je suka shiga layi. Ya ce ya riƙe kuɗin, ya ce a haram. In gwani riyal 100, ya ce a haram. In sadaka ne, koma cin je ya shiga layi. Ije shi da matar suka shiga cikin layi, aka zo kansu, aka ba su lemo da ruwa sadaka, so kama hanya suka tafi. Da ya dawo, shi ma ya ce ya canza zuciyarsa, ya ga inda ake ƙara aikin alkhairi, shi ma ya ci gaba da yi. To nan Allah ya ce falam yara yawma falam yura yawma akatharu atiqan min nar min yawma Arfa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a ga wata rana ba da Allah yake ɗiyo ta bayi irin ranar Arfa. Wane ya zo, Allah ya maka gafara. Wance ta zo, kar fa ka ce wane da wane, a'a, laifi tsakanin Allah da bawa, ya sha giya da, ya yi zina da, ya yi luwaɗi da, ta yi maɗigo da, ta yi mene da, tsakanin Allah ne da bawa. Kar ka shiga, kar ka shiga tsakanin Allah da bawa. Imam Abu Ya'la da Imam Bazzari da Ibn Khuzaima sun ruwaito wannan. Imam al-Baihaqi, Allah ya kara masa ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallama a waccan ruwaya ta baya, idza kana yawm Arfa, idan ranar Arfa ta zama, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yubahi bihim al-malaika fa yaqulu unzuru ila ibadi, ku kalli bayina sun zo min, na gafarta musu gaba ɗaya. Duk wanda yake filin Arfa, Allah ce na masa gafara. Na gani a wani littafi, amma na Allah da iko na manta, ko na manta riwayar, ana cewa ai wanda ma ya tsaya filin Arfa rana ta faɗi ya taho Muzdalifa, ya ɗauka ma Allah bai masa gafara ba, ya fi kowa zunubi. Ka tsaya a filin Arfa kyakkyawan niyya, kana istighfari, kana wa dan Allah. Jama'a, a daina surutai a filayen Arfa dan Allah. Rana ɗaya ce fa, awa 12 ne, daga ɓullo alfijir ka tafi zuwa faɗuwar rana. Allah zai maka abin da bai maka ba a baya. Ka daure, ka cije, ka haƙura, ka aikata aikin alkhairi, ka watsar da zage-zage da yi da mutane da cin mutunci da neman labarin ɗan uwa. Kai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi na Ubarta ɗan Sami, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyuhan nasu, ya ku mutane, haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya dube ku duba irin na rahamarsa a wannan rana, faghafara lakum, ya yi muku gafara, sai abin da yake tsakaninku da ‘yan uwanku. Abin da yake tsakaninku da ‘yan uwanku, ku nema afuwa a wajensu su yafe muku. Allah tabaraka wa ta'ala mazi yafe muku. Fadafa'u bismillah. Yayin da mutane suka zo filin Muzdalifa, bayan an gama filin Arfa, to anan ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saukar da rahama A filin Arfa shaiɗan da 'ya'yansa iblisai suna kan dutsen Arfa, sun yi jigun. Shaiɗan ya yi laƙo, yana kallon rahamar Allah da take sauka da mala'ikun rahama, shi yana ganin su, yana baƙin ciki, ransa a ɓace, ina cewa wai yau na shiga uku na lalace. Yana ɗiban ƙasa ta filin Arfa ina zubawa a kansa, ina cewa na kama mutane da zunubai shekara da shekaru, yau a lokaci guda Allah ya yi musu gafara, wai yau na shiga uku na lalace. Haka shaiɗan yake da a iblis wa junuduhu bil wail wa thubur. Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisi. A wani hadisi na Abi Talha ko kuma Talha dan Ubaidullah ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu ranar da za a nuna wa shaiɗan ƙasƙanci da wulaƙanci da baƙin ciki asgaru wala adharu wala ahqaru wala aghyazu, baƙin ciki da ƙasƙanci irin ranar Arfa. Ranar Arfa wa ma zalik ba me ya kawo wannan abin da yake gani na saukar rahama ga alhazai da yadda Allah yake musu gafara, yake shafe musu zunubansu. Abin da shaiɗan ya gani da baƙin ciki kurun wanda ya fi wannan rana sai ranar yaƙin Badar. To wannan baƙin cikin da ya gani a Badar to shine sai dai kuma yau irin na filin Arfa, domin ya ga mala'ika Jibrilu alaihi salamu, ya ga mala'ikun Allah. Wannan hadisi Imamu Malik da Baihaƙi su ruwaito shi. Ranar yaƙin Badar ya ga rahamar Allah, ya ga yadda Allah ya taimaki al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wajen yaƙi. Ga wani romo babba, Abbas ɗan Mirdas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ali ummatihi ashiyata Arafa. Annabi ya yi wa al'ummarsa addu'a yammacin Arfa. Shi yasa in rana za ta faɗi ake so a tashi a tsaya ka kalli alƙibla, inda hali ka tsaya a tsaye, in ba hali ka zauna kan kujera ko ka zaman ka akan shimfiɗa, inda wani dutse kusa da kai ka hau ka zauna. Amma ba lalle ba ne sai ka je ka hau dutsen na Arfa. Manzo Allah ya ce duk filin Arfa Arfa ne. Fa ujiba, Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa wa Annabi. Allah ya ce inni qad gafarta lahum ma halal mazalim. Muhammadu, na amsa addu'ar da kai, addu'ar da al'ummarka suka yi a filin Arfa na amsa musu, wanda ma suka roƙawa addu'a na amsa. Ba wai kai wa Alhaji ya saƙo bai kawo maka, a'a, yi min addu'a a filin Arfa. Wato da muna da, ba dan muna da yawan fushi da shugabanni ba, ba dan muna da yawan fushi da yawan tsinewa da Allah ya isa ba, da kalmomi marasa kyau. Ga inda za ka yi addu'a shugaba ya zama nagari, shugaban ƙasa ya zama nagari, gwamna ya zama nagari, minista ya zama nagari, ɗan majalisa ya zama nagari na dattawa da ɗan majalisar wakilai, ɗan majalisar jiha ya zama nagari, kansula da ciyaman ɗin shugaban ƙaramar hukuma ya zama nagari. Ga gurin addu'a. Amma za ka ji wannan cewa Allah ya tsine wa wani, in Allah yadda sai Allah ya tona masa, la ilaha illa hasbuna. A gindin Ka'aba ma za ka ji mutum yana Allah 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 ya rusa wani, Allah ya mawana kaza. A masallacin manzon Allah inda ake neman gafara, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullah tawwabar rahima. Inda zaka zo ka tsaya a gaban Annabi, ka yi gaisuwa, ka yi jinjina, ka kalli alƙibla, ka yi nafila, ka ɗaga hannu, ka yi addu'a, Allah ya amsa. Wai kana tsine ma wani mutum akan siyasa, kana tsine ma wani mutum akan siyasa, kana tsine ma wani mutum akan kasuwanci, kina tsine wa kishiyarki, kina tsine wa kishiyarki akan zamantakewar aure. Kin ci baya, kai ma ka ci baya wallahi. A ƙofar Ka'aba, Allah ka rusa wani, Allah ka karya wani. Kuma wai wani ɗauka a hoto, wai a turo gida, wai kayo wani addu'a. Wannan wulaƙanci ne, kuma ba don Allah ba. Kana addu'ar wani na ɗauka a bidiyo, Ina ɗauka, ina ɗauka, ina ɗauka, da an gama lan kai daga hinan za mu turo mun maka addu'a. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka bar Allah, ka bar Allah. Kai kuma an kai ka sa shi, ka cuce shi, ka cuci kanka. Wallahi ran da duk talaka ya gane Allah, duk ran da talaka ya gane Allah, wallahi mai mulki ba zai ji daɗi ba, sai dai mai mulkin adalci ne. Kai kana gaban manzon Allah a masallacin Annabi, kana rikodin dan ka aika ma wani, wai ji kana masa addu'a a gaban Annabi, Allah ya karyewa ne, Allah ya rusawa ne. Ka nema wa kanka gafara ma, ka fito da zunubi a gaban manzon Allah, ka fito da zunubi a gaban ɗakin Allah. Kai ka ci baya wallahi, kai tur. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya nema wa al'ummarsa gafara. Allah ya ce na gafarta musu ma halan mazalim, banda azalimi. Bar ku ji Annabi, babban likita, likitan ƙwaƙwalwa, likitan kunne, likitan ido, likitan zuciya, bai yadda ka hallaka ba. Ice ya Ubangiji, manzo Allah ya ce ma halal mazalim fa inni akhizun lil mazlum minhu, zan karɓi zaluncin da wani ya zalunci wani sai na rama mar. Fa qala, sai Annabi ya ce ai rabbi in shi ita a daital mazluma jannata. Allah na roƙe ka ce ka gafarta al'ummata banda azalimi. Ubangiji wanda aka cuta din ka bashi aljanna man, wanda yi cutar shi kuma ka gafarta mar. Ka ji babban likita, kai kana neman jafa'i. Annabi ya ce Ubangiji wanda aka zalunta din zai zo gabanka ne ina neman haƙƙi, to Allah ba shi aljanna man. In ka ba shi aljanna zai tsaya neman biyan bashi. Shi kuma wanda ya zalunta din Allah yi masa gafara a cikin baiwarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan addu'a, falam yujib ashiyata Arfa, ba amsa masa ba a filin Arfa. Allah dai ya ce na gafarta musu amma banda azalimi dan ya cuci dan uwansa. Annabi ya ce Ubangiji gafarta wa wanda aka cuta, ai kai shi aljanna wanda aka cuta din, shi kuma wanda ya cutar Allah gafarta masa albarkacin wannan rana. Manzo Allah bai ji amsa ba. Falamma asbaha bil Muzdalifa a adad du'a, da Annabi ya sauka a Muzdalifa ya sake daga hannu ya ce Allah ka gafarta ma al'ummata, Allah ka gafarta al'ummata. Fa ujiba ila ma sa'ala, sai Allah ya ce to na amsa maka Muhammadu. To wannan amsa ba mu sai muna ciki ba ma ciki, Allah shine masani, amma muna roƙon Allah mu zama muna ciki. Fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai aga manzo Allah yayi murmushi irin yadda ya saba yi in wani abin farin ciki ya zo. Au qala tabassama, ko kuma yayi murmushi ko yayi dariya. Fa qala lahu Abubakar wa Umar, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ce ya Rasulullahi bi abi anta ummi, kai ne fansar uwata da ubana ya manzon Allah. Inna hazihi la sa'atin ma kunta tadhaku fiha, wannan lokacin baka dariya a ciki, me yasa ka dariya? Abu haka Allah sunnaka, Allah ya ƙara darantar da haƙoranka, wato Allah ya sa ka ƙara dariya mu ga harshen, mu ga farin haƙoranka. Sai Annabi ya ce inna aduwullahi iblisa, Iblis ne maƙiyin Allah, lamma alima anna Allah qad istajaba du'a'i, da ya san Allah ya amsa addu'ata, wa gafara li ummati, ya yi gafara ga al'ummata a yau ranar Arfa ɗin nan. Azat turaba, sai ya ɗebi ƙasa, ibn ya ɗebi faja ala ya hatsu ala ra'asi, yana zuba ƙasa a kansa, ina wai da ubi da wailu wasu, ina cewa wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Shine da na ga shedan ina ihu, fa abu haka ne ma ra'aitu, shine sai na yi dariya, farin cikin Allah yi wa al'umma ta gafara, shedan kuma yana baƙin ciki, wannan ne yasa ni dariya. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Yan uwa ana ɗaga mun hannu, to ya za mu yi kenan? Sai mako kenan na gaba mu sake haɗuwa. Yanzu dai mun baro filin Arfa, muna Muzdalifa, kuma mun shiga cikin addu'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Mu al'umma manzon Allah, Allah ya mana baiwa ba ƙanƙanuwa ba, mai yawaita istighfari da salatin Annabi, mai wa iyayen mu addu'a Allah ya ji kansu ya musu gafara. Duk wanda yake da 'ya'ya maza ko mata, ko namiji ko mata zalla ko mata da maza, mai musu addu'a Allah ya wa 'ya'yan mu albarka.
Allah ya zuri'an mu albarka, Allah ya zuri'an mu albarka, iyayenmu da kakanninmu Allah ya musu gafara, ya kai rahama cikin kabarinsu. Malamanmu da suka karantar da mu irin waɗannan karatuttuka, Allah ya saka musu alkhairi. Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya gyara shugabanninmu, Allah ya sanya musu alkhairi da albarka. Waɗanda suka rantsuwa kama aiki da wanda za a rantsar, Allah ya musu kyakkyawan jagoranci. Sai wani lokaci insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.